Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 35. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sanin da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna. Littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhum tare da ni Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Raihana ji take ko haushin mai Rumana za ta ji ba za ta iya bashi haƙuri ba, saboda haka ta yi hayewarta gadon baki ɗaya, ta yi kwanciyarta tana sauke ajiyar zuciya cikin ɓacin rai. Ya raba ta da kowa, shi yake bawa gaskiya. Sisinta ma yar bayan shi ce ita mai miji, komai ta ce ba za a ɓata masa rai ba. Ɓacin rai kuwa su suka siye shi, ta faɗi ita kaɗai a zuciyarta tana masifarta. A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, ku biyo ni domin jin ci gaban wannan labari. Tana kwance babu wanda ya sake tankawa har Rumana ta gama shirinta tsaf, sannan ta waiwayo ta dube ta. "Tashi mu je," in ji Rumana. Fuskarta ta yatsuna tare da gyara kwanciyarta. Ta san sarai so take su fita ta ba Rayyan ɗin haƙuri. "Je ki kawai, zan fito." Ta fahimci me take nufi, kawai ta gyaɗa kai ta ɗauki mayafinta ta rufa mata ƙofar. Har yamma tana cikin ɗakin. Sallah kawai take tashi ta yi ta koma ta kwanta. Ba neman da ba a yi mata ba, amma an rasa ta. Rumana ma bata gaya musu inda take ba, saboda so take ta samu iska sosai. Sai da lokacin kai amarya yayi sannan ta faɗi musu inda take ɗin. Ta daɗe cikin ban ɗaki tana kuka har sai da Binto, yayar mamanta, ta fara buga ƙofar ban ɗakin tana faɗa cikin barbarci. Umai make bata dariya tana tuna mata ta mance cewar Rehana ba ji take can ba, sannan ta sauya harshe. Cikin awa ɗaya suka gama shirya ta cikin shiga ta alfarma. Leshi ne dandatsetse mai ainihin tsada, riga da zani, sannan aka rufe saman lafiyayyar lafayarta. Duka hannayenta bangles ne na gold zuwa wuyanta da kunnenta. Tsumamman kamshi ke tashi jikinta na musamman. Sai dai duk wannan kwalliyar hawaye ya nemi ɓata ta, wanda ta kasa tsaida shi. Wai yau ita ta auri mijin sisinta, yau ita za ta shiga gidan sisinta a matsayin kishiya. Faɗa da nasihar da ta karɓa mai tsawo ita ta ja lokaci wajen kaita sai zuwa baya. An yi sallar magariba aka fito da ita, kuka take haikan na zuci da baɗini. Babu batun ta yi gardamar fita saboda ta lura ba ta da wani magoyin baya. Ta fuskanci babu mai bin bayanta, duk 'yan jam'iyyar Rumana da Rayyan ne. Haka ta dinga bin su tamkar raƙumi da akala har zuwa moto da aka tanada don kaita. Tun la'asar ɗin ta koma gidan don shirin tarbar 'yan kawo amarya. Kusan komai a sanyaye take yin sa, amma hakan bai hana ta aiwatar da dukkan abin da ya kamata ba. Bangaren nata akwai wasu daga cikin 'yan uwanta na ɓangaren mamanta. Kausar da Mila ma ba a bar su a baya ba, suna gefe guda suna cika suna batsewa tamkar ma su ne Rumana. Da biyu suka zauna nan sun yi ne don son ganin gudun ruwan Rumana a yau. Fes ta shirya cikin haɗaɗɗen coordinate ɗinta, ta yi kyau kamar budurwa saboda kwalliyar yadda ta amshe ta. Mila da Kausar suka dubi juna gami da taɓe baki. Kausar ta mai da kallonta ga Rumana, wadda ta mai da kai wajen danna wayarta. "Allah ya kyauta, kiyashi dai garin jaye-jaye yake jawo abin da ya fi ƙarfin shi wallahi. Ni wallahi ko ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya ba zan iya yi wa haka ba," cewar Mila. A nutsai ta ɗago ta dube su. "Zuciya ce ai kowa da irin tasa. Amma abin da nake son ku da shi shine ke Kausar jini na ce, ba zan iya yanke alaƙa da ke ba. Abin da zan ce kawai da ke shine abin da na yi dai kaina na yi ma. So don Allah ki bar ni haka, kin ji? Amma ke Mila, babu wani haɗi tsakanina da ke. Matuƙar ba za ki iya saka ido ki kallo ba, kawai kina iya fita daga rayuwata. Za ki iya yanke alaƙar da ke tsakaninmu." Tana gama faɗin haka ta miƙe ta shige ɗakin gadonta. Rufda ciki ta yi tana mai da numfashi. Babu shakka cikin mutane ma akwai shaidanu. So suke ƙarfi da yaji su dasa mata baƙon lamarin cikin zuciyarta. Zaren tunaninta ya yanke lokacin da ta ji buɗewar gate tare da dannowar motoci cikin kantamemiyar harabar gidan. Gabanta ya faɗi, sai ta yi hanzarin kiran sunan Allah, sannan ta lalabi mayafinta ta yane kanta ta fito. Ita ta kama hannun Rumana har cikin part ɗinta. Part ne da aka masa ƙawa ta ban mamaki. Bedroom uku ya mallaka da falo biyu. Daddy Dalhatu ya mata kayan gado ɗaya ita da Rumana. Dangin abbanta suka sake yi musu tare da Rumanin dai. Sai kuma wanda dangin mamarta suka yi mata. Falo ɗaya kuwa Abba Yusuf ne ya shirya musu ita da Rumana. Yayin da Rayyan ya shirya wa Rumana ɗaya, ita ma ita kaɗai. Hayaniya ta 'yan kawo amarya.
Ta lafa, ya rage sauran manya kawai, waɗanda dangin Raihana ne da kuma dangin Ummu. Su suka haɗu su biyu suka musu nasiha sosai mai ratsa jiki, baya ga dogon yabo da fatan alkhairi da Rumana ta sha na namijin ƙoƙarin da ta yi wajen baiwa 'yar uwarta farin ciki. Insha Allahu yadda aka samu tun usuli haka za a ci gaba. Insha Allahu yadda aka san mutum usuli haka za mu ci gaba da kasancewa. Haka za a ci gaba da ganin mu. Da ikon Allah babu shedan da zai yi tasiri tsakaninmu, cewar Romana. Rehana kam kasa magana ta saboda wani abu da ke tokare ta a wuyanta. Tana jin ta gama kuntata rayuwar sisinta. Ba za ta iya furta komai ba baya ga kuka da ta ci gaba da yi sosai. Irin kukan da ke tsima zuciya wanda ya haddasa tausayinta cikin zuciyar duk wanda ke gun, saboda kowa ya san me take kokawa. Amma suna ganin hakan shine gata kuma babban rufin asiri gare ta, don babu wanda zai so ta sake auren makamancin wanda ta yi a baya. Auren da babu abin da aka tsinta cikinsa face tarin da na sani. Bayan ta yi wa 'yan rakiyar Raihana rakiya ɓangaren ta ta wuce don ta sallami bakinta, sai ta tabbatar ta sallami kowa, sannan ta shiga kintsa ɓangaren nata, kasancewar ba wani ɓaci ya yi mai yawa ba, don taron kusan duk gidan Abba Yusuf aka yi shi. Wanka ta yi wa Islaha da ke faman gyangyaɗi, ta sauya mata kayan bacci ta kwantar da ita, sannan ita ma ta shiga ta sake nata wankan. A kasalance take shiryawa gaban madubi, wanda hakan ya ɗauke ta minti masu tsawo bata kammala ba. Tana gaban durowa tana fidda kayan da za ta sanya, ta ji diran mota, ta ajiye kayan, ta yaye labulanta ta leƙa. Motar Rayyan ce ke shigowa ita kaɗai. Sai ta saki labulan ta koma ta hau shiryawa a gaggauce. Inda suka fita suka barta, bata ko sake motsawa daga gurin ba. Bata motsa ba sai ta ji shigowar mota gidan. Ta miƙe sannu a hankali har ta isa ainihin ƙofar falon ta tura ta, sannan ta murza makullin da ta gani jiki ta kulle. Bata cire key ɗin ba, ta bar shi a jiki. Kai tsaye ta wuce ɗaya daga cikin bedroom ɗin da aka fara shigar da ita, ta faɗa saman gadon tana ci gaba da matsar hawaye. Kafin ya kai ga shigowa har ta kammala shiryawa. A falo suka kicibis da shi, yana shigowa hannayensa ɗauke da ledoji. Ya yi kyau abinsa cikin yadin kufta ruwan bulu wanda ya sha aikin sarauta a jikinsa. Yadda yake mai kyau haka komai nashi yake. Daddaɗan ƙamshi ke tashi a jikinsa. Ta ɗan zuba masa ido sai ta kamar yau ɗin an ƙara masa kyau. Wani abu ya taso mata, ta yi hanzarin danne shi. Murmushi ya sakar mata lokacin da take ƙoƙarin amsar ledojin hannunsa ta zube su saman tebul. Ya sanya hannunsa ya janyo ta jikinsa ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya. A hankali ya ce, "I miss you, my angel. Yaushe rabon da na ji ɗuminki? Haka kawai kin hana mana zama." Ɓoyayyar ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, "Cikon farin ciki nake nema mana ai. Babu komai don na sarayar mana da wani ɗan ƙanƙanin lokaci namu." Ya yatsansa ya ɗora saman lips ɗinta, kana daga bisani ya sauke. "Ina Islaha?" "Ta yi bacci, mu je kai ma kai wanka don na san a gajiye kake," ta faɗa tana miƙewa daga jikinsa. Babu musu ya bi bayanta har cikin ɗakinta, a nan ta haɗa masa ruwan wanka, sai wani narke mata yake, ya ƙi yin komai shi ɗaya. Ita kuma ta biye masa har ya shirya, ta zaɓi wasu kaya cikin durowa ɗinta ta miƙa masa. Lallausan yadi mai azabar kyau da tsaruwar ɗinki mai kyau. Sai ya bi ta da kallo yana neman ƙarin bayani. "Su za ka sanya ka je gun amaryarka da su." Tsaki ya saki sannan ya wurga mata harara. Ya miƙe ya zari jallabiya ɗaya cikin irin kayansa da yake bari cikin ɗakinta ya zira. "Ni ban san ma baki sona ba sai yau, Rumana." Murmushin yaƙi kawai ta saki, wato bai san waye shi cikin zuciyarta ba. Shi ya kai shi gangancin furta haka. Ya yi maganar ne yana zira slippers a ƙafarsa zai fice daga ɗakin. Da sauri ta sha gabansa, idanta cikin nasa. "Kana so ka nuna min cewa ni ba kowa bace kawai gurinka, ya Rayyan?" Ta faɗa a shagwaɓe. Idanunta na tara ƙwalla, hannunta ya riƙe don bai son kukanta, don bata cancance shi ba. "Shikenan, ɗauko min in saka in dai kaya ne." Ita ta dinga ware masa kaya tana miƙa masa yana sakawa har ya kammala. Wani kyau ta ga ya sake mata har ta tsaya kallonsa. Yatsansa ya saka setin idanunta kamar zai tsole mata idanu. Haka ne ya sanya ta sakin murmushi tana faɗin, "You are the best husband in the world." Sai ta faɗa jikinsa ya rungume ta tsam. Hawayen da ta so ɓoyewa suka gaza ɓoyewa. Da sauri ta hau sharewa don kada ya gani. Jin yana niyyar ɗago ta daga jikinsa. Idanu ya zuba mata yana kallonta. Ta ƙaƙalo murmushi tana cewa, "Mu je yaran na raka ka, Kada Sisi ta gaji da jira. Tsam ya haɗa ran shi tare da girgiza kai. "Babu inda zan je, kuma kada ki ce za ki tursasa ni wallahi." Ya sake ta ya wuce falon. Ya faɗi hakan ne don ita ɗin. Ya gama karantar ta tun ɗazun da ya shigo. Kanta ta sake ƙarfafawa gwiwa ta iske shi zaune a falo, hannun shi ɗauke da remote yana jujjuya tasoshin TV. Gefensa ta zauna ta fara zuba masa ƙorafi da mita har sai da ya gaji. "Tunda kin matsa, je ki ki kirawo ta ku zo nan tare. Amma ai ba haka ake yi ba. Kai ya kamata ka je." Ban shh, ya faɗa yana ɗora yatsansa saman leɓensa. "Idan hakan bai muku ba, to ku ƙyale ni na ji da gajiyar da ke damuna." Ganin yadda ya ɗinke fuska tsab ya sanya ta miƙewa ta nufi sashen Rehana. Ta daɗe tana buga ƙofar, sai dai ko motsin mutum bata ji ba, balle ta saka ran za a buɗe. Har ta gaji ta soma da kiran sunanta, amma shiru kake ji. Tsoro ya ɗan shige ta ko wani abu ne ya samu Rehana. Da sauri ta juya ta koma ɓangaren nata ta gaya masa. Baki ta ga ya taɓe, ya janyo ta jikinsa ya hau buɗe ledojin da ya shigo da su nasu ɗauke daga sassun kaji a ciki da fresh milk, ya ciro tsokar ya tura mata a baki. Sai ta saki baki tana dubansa. Bayan ta haɗiye wadda ya tura mata ta ce, "Amma ya Rayyan, baka ji me na ce ba? Na ji ina ta bugu ba alamar da mutum a ciki." "To me kike son na yi? So kike na ji in balle ƙofar?" "A'a, amma akalla ai tunda kana da mukullin mu, ka je ka ɗauko mu buɗe maga lafiya." Shirye mata ba tare da ya tanka mata ba, ya ci gaba da zara tsokar yana bata, shi ma yana ci. Sai da suka kammala ta ga yana shirin shigewa bedroom ɗinta ya sa ta dube shi. "Ina kuma za ka haka? A irin wannan lokacin me ya kamata na yi? Bacci ko?" "Eh, za ka yi, amma ba a nan ɗakin ba. Ko ka manta daren yau waye kai?" "Ke kika sani, tunda ke kika ƙulla abinki." Ta fuskanci da gaske yake. Yau drama suke so lalle a tada cikin gidan daga shi har Rehana. Saboda haka ta yi wuf ta shiga ɗakin, ta saka makulli, ta zare shi, ta jefa saman madubinta. Kana ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Allah ya ba mu alkhairi. Daɗin abin da ya nima ina da nawa ɗakin ai," ta ji ya faɗa. Ta makullin take leƙensa, yana zaune abinsa saman kujera ya sanya TV a gaba. Tun tana leƙensa har barci ya fara rinjayarta, ta kasa tashi saboda tsabar gajiya. A ɗaya ɓangaren kuma, gab da asuba Rumana ta farka firgigit, gabanta na bugawa, sai kuma ta ji ta kamar a jikin mutum. Rayyan ne ke rungume da ita yana baccinsa hankalinsa kwance. Babu shakka makullinsa spare ya je ya ɗauko ya buɗe ɗakin ya shigo bayan ta yi bacci. Sai ta hau ture shi, wanda hakan ya sanya shi farkawa. Sai ya sake janyo ta jikinsa, idanunsa limshe da alama baccin bai ishe shi ba. Cikin muryar bacci ya raɗa mata wata magana. Laƙwas sai bata sake motsi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya sake awon gaba da su saboda gajiyar da ke jikinsu. Ita ta sake riga shi tashi lokacin 6 saura. Salati ta saka tana ƙoƙarin sauka daga gadon, idanunta suka sake faɗa hakansa. Fuskar nan ta yi wani kyau. Ta ɗan zuba masa ido tana jin ƙaunarsa na sake ratsa ta, sai kuma ta tuna abin da suka yi. Ya kwaso kwanan Raihana ne fa ya kawo mata. Har suka idar da jam'in sallar da suka yi, fuskarta na a haɗe tsaf, ta ƙi koda kallonsa. Shi ma ya san ko ya yi magana ƙorafin da za ta masa kenan, hakan ya sanya bai ce mata komai ba. Haka nan ita ma bata ce mishi uffan ba, tunda ya riga da ya san abin da ya aikata din. Daga nan miƙewa ta yi ta sake gyara ɓangaren nata, sannan ta zarce kicin ta shirya breakfast cikin wasu sababbin warmers ta zuba su, sannan ta ware wani daban ta zuba wa Rehana, sannan ta wuce toilet don yin wanka. Can ta tarar da shi ya haɗa ruwa cikin bathtub yana kwance ciki. Ya ɗaga kai ya kalle ta, sai ta juya za ta fita. Ya sanya hannu ya finciko ta, ta faɗo cikin ruwan. Za ta yi magana ya haɗe bakin su guri ɗaya ya hana ta cewa komai. Tare suka yi wankan suka fito. Duk wani ɗaure fuskar ta sai da ya sanya ta dariya har da ƙyaƙyatawa. Ya riga da ya san kan kayansa. Rayyan ba baya ba ne wajen sanin kan soyayya. Tare suka gama shiryawa har lokacin Islaha na ta baccinta. Ya sake komawa gadon yana dubanta, idanunsa a limshe. "Ba za ka karya ba ne? 11 fata kusa." "Bacci bai ishe ni ba madam, a bar ni na ƙara." "Is okay," ta ce masa ba tare da ta matsa masa ba ta fita. Dan ta san yau me za ta ƙulla musu duka shi da Raihana, sai ta yi maganin su. Kicin ta shiga ta haɗa kayan breakfast cikin kwandon ta nufi sashen Rehana. Bugu biyu kawai ta yi aka buɗe. Rehana ce cikin shigar shadda orange, doguwar riga wadda aka yi wa adon stonework da lemon green. Kanta ta yane da siririn mayafi lemon green. Duk da ba wani makeup ta yi ba, amma ba ƙaramin kyau ta yi ba. Murmushi ta sakar wa Rumana.
Duk da ita ma tana son maida mata martani, amma ta dake ta haɗe rai saboda son nuna mata laifin da ta yi. Ta raɓe ta ta wuce. Kan dining ta je ta ajiye kayan, sannan ta dawo falon. "Yanzu nake shirin zuwa gaida Sisina." Harara ta balla mata. "Gaskiya ne, don kin zo gaida ni ma ba burge ni zaki ba." Ta sake haɗa rai sosai tana dubanta. "Rehana, ban yi zaton haka daga gare ki ba. Me yake tunanin kin aikata jiya? Sai ka ce wata yarinyar ƙauye ko wadda ba ta karatu ba. To idan ma saboda ni kika yi, baki burge ni ba wallahi ko kaɗan." Da sauri ta ƙara so gaban Rumana tana kama hannunta. "Haba Sisi, sisinki ce fa." Katse ta ta yi ta hanyar cewa, "Ba ruwana da wata sisina. Farin cikin mijina kaɗai na sani." Ƙwalla ta tari idon Rehana. Tun yanzu ya Rayyan ya shiga tsakanin ƙaunar mu kenan. Wani tausayin Rehana ya kama Rumana. Ta sani cewa dukkansu suna ƙaunar juna. Kawai dukkansu suna hakan ne don ƙoƙarin faranta mata. Ita kuma tana jin za ta yi duk mai yiwuwa don ba wa kowa haƙi na farin ciki gwargwadon iyawarta. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.